Gwamnan jihar Zamfara ya bayyana matuƙar damuwarsa akan yadda ayyukan 'yan bindiga ke ƙaruwa a jihar. Masu garkuwa da mutanen da aka sace daga bikin aure a jihar Zamfara sun sauko da kuɗi zuwa naira miliyan 60. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya ta gargaɗi jam'iyyun siyasa akan tikitin tsayawa takarar musulmi da musulmi. A labarun kasuwanci da masana'antu, Bankin Duniya ya ba da sanarwar cewa kuɗin tattalin man fetur a Najeriya ya zarce kuɗin kiwon lafiya da ilimi. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa, sojojin ƙasar Rasha sun ƙara ƙaimi wajen kakkaɓe sojojin Ukraine a babban birnin Severodonetsk. A labarun wasanni kuwa, an naɗa tsohon kyaftin ɗin Manchester City, Vincent Kompany, a matsayin sabon kocin Burnley. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a filin labarun duniya na SVTV sashen Hausa, wanda ni Nazifi Abubakar Zaki zan karanto maku. Yanzu kuma ga cikakkun labarun da ma wasunsu. Gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya bayyana damuwarsa matuƙa akan yadda ayyukan 'yan bindiga ke ƙaruwa a jihar 'yan kwanakin nan, musamman yadda ake samun ƙaruwar masu ba da labarai ga masu aikata laifuka. Gwamnan, wanda ya jajanta wa iyalai da masoyan da aka yi garkuwa da su 'yan kasuwa masu sai da wayoyin hannu a kasuwar Bebeji Plaza a kwanakin baya, ya ce gwamnatin sa bata aminta da halin da ake ciki ba, kuma tun daga lokacin ta ɗauki ƙarin matakan tsaro domin magance lamarin. Gwamna Matawalle ya sanar da cewa wannan lamarin na ɗaya daga cikin abubuwan da ya faru kuma ya sake zama wani abin baƙin ciki a yaƙin da suke yi da ƙalubalen tsaro a jihar. Ya yi kira da iyalan waɗanda aka sace da su aminta da ƙarfinsu wajen yin duk abin da ya kamata a yi wajen kuɓutar da iyalansu. Sai dai gwamnan ya yi gargaɗin cewa gwamnatin sa ba za ta amince da duk wani aiki na rashin ɗa'a ga wasu marasa kishin ƙasa da suke son yin amfani da halin da ake ciki a yanzu don cimma manufofinsu na siyasa. Gwamnan jihar Zamfara, Muhammad Bello Matawalle, ya amince da naɗin sabon sarkin Kwatarkwashi, Alhaji Garba Ahmad Bunu. Naɗin Bunu ya biyo bayan sanarwar rasuwar sarkin da ya fi daɗewa a kan karagar mulki a jihar, Alhaji Ahmad Umar Mai Kwatarkwashi, wanda ya rasu a ranar Alhamis 10 ga watan Yuni, yana da shekaru 93 a duniya, yana kuma da shekaru 61 a kan karagar mulki. Garin Kwatarkwashi na cikin ƙaramar hukumar mulkin Bungudu a jihar. Sanarwar, wacce ke ƙunshe a cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Kabiru Balarabe Sardauna ya fitar a ranar Talatar da ta gabata, ya ce naɗin ya fara aiki daga ranar Talata 14 ga watan Yuni na shekarar 2022. Ɗan takarar gwamna a zaɓen fidda gwani a jam'iyyar PDP da aka kammala a jihar Zamfara, Ibrahim Shehu, ya shigar da ƙara a gaban babban kotun tarayya da ke Gusau. Yana ƙalubalantar zaɓen Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin ɗan takarar jam'iyyar. Malam Shehu ya kuma roƙi kotun da ta soke zaɓen tare da gudanar da wani sabon zaɓe saboda wasu kurakurai da aka yi. Wakilinmu Uwaisu Muhammad na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Wanda ƙarar ta haɗa da su su ne shugaban kwamitin zaɓen PDP da aka aika jihar, Alhaji Adamu Maina Waziri, da shugaban PDP na jihar, Kanal Bala Mande Ritayar. Sauran sun haɗa da ɗan takarar gwamna na jihar, Dauda Lawal Dare, da kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta. Alƙalin kotun, Mai Shari'a Baffa Aliyu, ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 8 ga watan Yuli saboda rashin halartar waɗanda ake ƙara da lauyoyinsu. Da yake yi wa manema labarai jawabi jim kaɗan bayan zaman kotu, lauyan mai ƙara, Barista Ibrahim Bello Sani, Ya ce sun kasance a gaban kotun domin ƙalubalantar zaɓen Dauda Lawal Dare, wanda ya ce yana tattare da kurakurai da kuma saɓa ma ƙa'idojin zaɓe. Rahoto daga Uwaisu Muhammad, labaran SVTV.
Masu garkuwa da mutanen da aka sace daga bikin aure a jihar Zamfara sun rage kuɗin fansa zuwa naira miliyan 60. Masu garkuwa da mutanen sun buƙaci da a ba su kuɗin fansa naira miliyan 145 a ranar Litinin ɗin da ta gabata domin a sako baƙin ɗaurin auren 20 da aka yi garkuwa da su. Su biya naira miliyan 5 kuɗin fansa ga kowane ɗaya daga cikin waɗanda aka sace, kuma sun sha alwashin ba za su sake su ba har sai an kai kuɗin. Shugaban ƙungiyar masu saida wayoyi na ƙaramar hukumar Gusau, Mustapha Khalifa, ya tabbatarwa manema labarai da hakan. Ya ce ƙungiyar na tuntuɓar masu garkuwa da mutane ne domin tabbatar da dawowarsu a cikin ƙoshin lafiya. Shugaban hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, Brigadier Janar Buba Marwa, ya yaba wa Sufeto na 'yan sandan Najeriya Usman Baba bisa yadda ya amince da ƙarfafa hulɗa da aiki tsakanin hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi da 'yan sanda. Shugaban ya yi wannan yabon ne a ranar Talata a Abuja yayin da yake yi wa ɗaya daga cikin sababbin jami'an 'yan sanda da ya samu ƙarin girma a ofishin mataimakin Sufeto Mande Umar da sabon muƙaminsa. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai ya bayar da shawarwari na NDLEA, Mr. Femi Babafemi, Janar Marwa ya ce ƙarin girman da aka yi wa ƙananan 'yan sanda sama da 21,039 a baya-bayan nan yana nunin jajircewa da babban sufeton 'yan sanda. Ya ce an yi hakan ne domin ƙara ƙwarin gwiwa ga jami'an 'yan sanda tare da inganta ayyukan 'yan sanda. Shugaban na NDLEA ya kuma yaba da irin gudunmuwar da hukumar 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin tsohon IGP Alhaji Musiliu Smith ke yi tare da 'yan sanda wajen ƙarfafa rundunar. Ƙungiyoyin da suka haɗa da ƙungiyoyin Kiristocin Najeriya da kuma ƙungiyar Katolika ta Najeriya sun gargaɗi jam'iyyun siyasa a kan tsayar da tikitin tsayawa takara tsakanin Musulmi da Musulmi a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Sun yi wannan gargaɗin ne yayin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnonin jam'iyyar APC da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Asiwaju Bola Tinubu a ranar Talata suka ƙara matsa ƙaimi wajen zaɓen abokin takarar Tinubu gabanin wa'adin ranar Juma'a da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta tsayar a hukumance. Ƙungiyar ta CAN a wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ta aika wa dukkanin jam'iyyun siyasa a ranar Talata ta ce za ta ɗauki tikitin tsayawa takara na Musulmi da Musulmi a matsayin shelanta yaƙi, kuma za ta yi yunƙurin yaƙi da jam'iyyun siyasa da suka amince da shi. Ƙungiyar ta CAN a cikin wasiƙar da ta shawarci 'yan siyasa da kada su shuka rigingimun addini a tsakanin 'yan Najeriya. Wasiƙar, wacce ke ɗauke da sa hannun sakataren ƙungiyar na ƙasa Joseph Daramola, ta aikawa da shugabannin ƙungiyoyin jam'iyyun siyasa a Najeriya. Yanzu kuma sai labarun kasuwanci da masana'antu. Bankin Duniya ya ce kuɗin tallafin man fetur a Najeriya ya zarce kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa kan harkokin lafiya da ilimi da kuma kare zamantakewa ga 'yan Najeriya. Don haka ta ce cire tallafin man fetur zai taimaka wa gwamnati wajen shirinta na rage raɗaɗin talauci. Mai ba da lamuni da ke birnin Washington ya bayyana haka ne a cikin sabon rahotonsa na sabunta ci gaban Najeriya mai taken ci gaba da gaggawar kasuwanci da ba a sa ba, Wanda aka fitar a ranar Talata. Rahoton ya ƙara da cewa a shekarar 2021 tallafin man fetur na Najeriya ya kai kusan dala biliyan 4.5, ko kuma kusan kashi 2 a cikin ɗari na GDP, wanda ya zarce kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke kashewa kan kiwon lafiya da ilimi da kuma kare zamantakewa. Don haka karkatar da kashe kuɗaɗen daga tallafin man fetur zuwa ƙarin dalilai masu fa'ida zai iya taimakawa wajen yaɗa nasarorin ci gaba wanda ke da muhimmanci don rage talauci. A cewar bankin, Najeriya ba ta cin gajiyar tsadar man fetur saboda ƙarancin man da ake haƙowa da kuma tallafin mai. Yanzu kuma sai labarun ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Dakarun ƙasar Rasha a ranar Talata sun ƙara ƙaimi wajen kakkaɓe sojojin Ukraine a babban birnin masana'antu na Severodonetsk da ke gabashin ƙasar, duk da cewa 'yan Ukraine sun nace suna ci gaba da riƙewa. Moscow ta killace garuruwan Severodonetsk da Lysychansk na tsawon makonni, wanda kogi ya raba su, a matsayin yankuna na ƙarshe a yankin Donbas na gabashin Lugansk da ke ƙarƙashin riƙon Ukraine. Shugaban gwamnatin Severodonetsk ya ce ƙazamin harin da aka kai ya lalata wata gada ta uku da ta haɗa tagwayen biranen, amma ya dage da cewa birninsa bai keɓe ba. A ranar Litinin, Sergei Giden ya shaidawa manema labarai cewa sojojin Rasha sun lalata dukkan gadojin kuma ba za a iya shiga birnin ba, yana mai cewa ba za a iya kwashe mutanen ba. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana hasarar rayukan ɗan adam a yankin gabas a matsayin abin tsoro kawai, yana mai kira ga ƙasashen yammacin duniya da su hanzarta kai makamai domin bunƙasa ƙarfin Ukraine na ƙwato yankin. Yanzu kuma sai labarun wasanni. An naɗa tsohon kyaftin ɗin Manchester City, Vincent Kompany, a matsayin sabon kocin Burnley, cewar ƙungiyar gasar Champions a ranar Talata. Ɗan wasan na Belgium mai ritaya mai shekaru 36, wanda yake jagorantar ƙungiyar a Anderlecht har zuwa watan jiya, ya ce ya ji daɗin ƙalubalen da ke gabansa. Kompany, da ya maye gurbin Mike Jackson mai riƙon ƙwarya, ya ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley ƙungiya ce mai matuƙar tarihi a Ingila kuma abun alfahari ne a naɗa shi manajan ƙungiyar farko. Jackson ya maye gurbin Sean Dyche, wanda ya daɗe yana riƙe da muƙamin a watan Afrilu, amma ya kasa ceto kulob ɗin daga faɗuwa zuwa gasar ta mataki na biyu. Tsohon mai tsaron bayan ya ce ana fatan samun aiki tare da 'yan wasan da kuma samar da ƙungiya mai kyau mai nasara ga magoya bayansu idan sun koma Turf Moor. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka zo ƙarshen labarun duniyar na wannan lokacin, sai dai kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanun labarun da kuka rigaya kuka saurara. Gwamnan jihar Zamfara ya bayyana matuƙar damuwarsa akan yadda ayyukan 'yan bindiga ke ƙaruwa a jihar. Masu garkuwa da mutanen da aka sace daga bikin aure a jihar Zamfara sun sauko da kuɗi zuwa naira miliyan 60. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya ta gargaɗi jam'iyyun siyasa akan tikitin tsayawa takarar musulmi da musulmi. A labarun kasuwanci da masana'antu, Bankin Duniya ya ba da sanarwar cewa kuɗin tattalin man fetur a Najeriya ya zarce kuɗin kiwon lafiya da ilimi. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa, sojojin ƙasar Rasha sun ƙara ƙaimi wajen kakkaɓe sojojin Ukraine a babban birnin Severodonetsk. A labarun wasanni kuwa, an naɗa tsohon kyaftin ɗin Manchester City, Vincent Kompany, a matsayin sabon kocin Burnley.
A madadin kowa da kowa, musamman shugabannin sashen yada labarai da al'amuran yau da kullum na SVTV Talabijin, sai ni naku Nazifi Abubakar Zaki, na bar ku lafiya.